Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a Abuja kuwa bayan an nemi Ummi an rasa ne Anty Murja ta fara nema wa Akif aure. Don a cewarta duk inda Ummi take ta je auren zai sa ta dawo, kuma ita ta fi so ta sa shi ya auri wacce auren zai wa Ummi ciwo. Shi ya sa ta so ya auri Nadiya, shi kenan ta haɗa gaba tsakanin ‘'yan uwan biyu, kuma ta haramta wa Zulaihat Akif na har abada. Amma wannan munafukar tsohuwar ta ɓata mata tsari. Ana haka wani abu ya taso a ofis, cikin ikon Allah Hajar ta yi handling issue ɗin da suka taso. Hakan ya tuna mata ai akwai aminci da yarda tsakanin Hajar da Zulaihat. Me zai hana ta yi amfani da Hajar gurin cikar burinta? Za ta gwada yarinyar, in har wayonta ba a fannin aiki kaɗai ya tsaya ba, to dole ta yi amfani da ita, in kuma ta ga tana da wayo to ba za ta fara amfani da ita ba, don kar ta zo idonta ya buɗe ta nemi raba ta da ɗan uwanta. Don haka ta fara bibiyar rayuwar Hajar, inda ta same ta mutum mai sanyin hali. Ba ta da abokin faɗa sam a rayuwarta, kuma yarinyar ita ce ke riƙe da gidansu. Ita ke hidimar komai. Sanin hakan ya sa ta fara shiga rayuwar iyayen yarinyar. Ta ringa musu ɓarnar kuɗi, amma ta hana su sanar da Hajar wa ke yi. A hankali ta shiga sa yarinyar dumu-dumu a duk wani abu da ya shafi rayuwar Akif. A ƙoƙarinta na son kulawa ƙulla wata alaƙa a tsakaninsu ba tare da sun farga ba. Sai dai tashi ɗaya Akif ya haukace mata, ya ci mutuncin yarinyar har sai da ta yi kuka. Nan Anty Murja ta ba ta haƙuri, ta kuma fito muraran ta nuna mata ƙudurinta a kan ta auri Akif. Ai kuwa Hajar ta yi tsalle ta dire, ta ce ba za ta iya auren cin amana ba. Ita sam ba za ta iya cin amanar Anty Zulu ba. Don haka ba ta a wannan wasan. Haka Anty Murja ta yi ta lallashinta tana lallaɓa ta, fir Hajar ta ƙi. Don haka Anty Murja ta koma gun iyayenta ta faɗa musu ai arziki na bin su, ‘yarsu ta musu baƙin ciki. Akif na son aurenta saboda wani banzan dalili nata. Ta zuba wa idonta toka ta ce ba za ta aure shi ba. Ta san sarai idan ta aure shi ku da talauci kun yi bankwana, to amma ya za a yi ɗan yau, dama sai dai ka haife shi ne ba ka taɓa haihuwar halin shi ba. Na bar ku da alkhairi. Tana faɗin hakan ta tashi ta ɗauki jakarta ta saɓa, har ta kai ƙofa Maman Hajar ta ce, ‘yar nan tsaya, wane ne Akif? Ƙanina ne, ni na raine shi. Duk duniya ban da wanda ya fi shi. Ai shi ne kwanaki kuka ji matar shi ta sace ‘ya'yan shi saboda dukiya. Ƙarshe ta kashe yaran har lahira. Ta faɗa tana share hawayen da ke zubo mata. Kafin ta ɗora da to ganin halin da yake ciki shi ne nake son nema mishi mata ‘yar gidan mutunci, mai hankali da sanin ya kamata. To ganin Hajar ya sa na ce babu wacce ta dace da shi idan ba ita ba. Na san za ta wanzar da kwanciyar hankali a rayuwar shi. Ta sa shi ya manta tabon da tsohuwar matar shi ta haifar ma rayuwar shi. Amma komai sai Allah ya yi, zan je in nemi wata ko Allah zai sa a dace. Dakata Hajiya, in dai ni ne uban Hajara to na ba wa Aƙibu ita halak malak. Ko yau kuke so ku turo a ɗaura aure. Na gode. Na gode ƙwarai, Allah ya biya ka da sakamakon alkhairi. Ina maka albishir cewa kun gama ƙuncin talauci daga yau. Gobe in Allah ya kai mu ku zama cikin shiri, zan zo ku koma sabon gida, a can za a yi komai, sai dai ina neman arziki. Kar ku faɗa wa Hajar na zo gidan nan har wa yau, kuma kar ku sanar mata ni na ba ku gida, don ba ma ni zan zo kai ku gidan ba. Kar ki damu ‘yar nan, Allah ya tabbatar da alkhairi, sai dai ki bar mu a nan ɗin kawai. Tunda ba wai saida ta muke son yi ba, a'a, ni ma ba saye muke so mu yi ba, akwai matsalar da ta sa na tsara hakan ne. Akwai dangin ubanmu da in suka zo za su iya ƙin neman auren. Saboda sun ce wancan karon ya auri talaka, shi ya sa abin da ya faru ya faru. Wannan karon sai dai ‘yar mai kuɗi, to shi ya sa na zaɓi hakan, don kar a samu matsala.
Sai da ta tabbatar sun gamsu ta bar gidan, kai tsaye ofis ta wuce, inda ta samu Hajar. Ga ni na sake dawowa. Sai dai wannan karon da albishir na zo miki, cewa kin kusa zama matar ɗan uwana. Ya kika ji kanki? Bai yi girma ba? Ki natsu da kyau. In kina son zaman lafiya da kwanciyar hankalin ahalinki, in kuma kin ƙi, tsaf zan ɓatar da tsofaffi in kunne ya ji jiki ya tsira. In kuma kina ganin ba zan iya ba, try me.
Daga haka ta sa kai ta fice ta bar Hajar durƙushe a ƙasa tana kuka. Ina za ta sa ranta? Ta ya za ta iya auren mijin Anty Zumi? Kai ina, ba za ta iya ba, dole ta nemi mafita. To ina mafitar take? Ya Ilahi. Ko da ta koma gida hankalinta kwanciya ya yi jin babu wanda ya mata magana. Don haka ta ci gaba da sabgoginta har safiya ta tafi ofis babu wanda ya ce mata ƙala. Ta tafi bai fi da minti 30 ba Anty Murja ta aiko aka ɗauke su aka kai su sabon gida. Tamfatsetsen gaske, ga mota da direba, duk inda suke so za a kai su. Kayan more rayuwa babu abin da babu, sai tsiya. Ga masu hidima an aje musu, ai tuni ɗan sauran ɓurɓushin tantamar da suke da shi tuni ya goge tas. Suka zage suna ƙarewa gidan kallo, tuni Anty Murja ta yi nasarar zuwa. Ta kawo musu sabbin wayoyi, ta kira su ta ce musu ga layinta in suna buƙatar wani abu. Suka yi godiya, ba su san cewa sabon layi ta saka musu ba. Sai da ta daidaici an kusa tashi ta je ta samu Hajar a ofis, ko gaisuwar da take mata ba ta amsa ba. Ta fara ce mata, na zo ne in tabbatar miki cewa ni ɗin akwai faɗa da cikawa. Na miki tayi kin ƙi karɓa da daraja, yanzu ke ce za ki bi ni, ni kuma in yi yanga. Ko da yake ba za ki gane ba sai kin koma kin ga tsofaffi ba sa gida tukun. Daga haka ta juya ta fice, bata ko damu da halin da Hajar ta shiga ba bayan jin labarin iyayenta. Kamar mahaukaciya haka Hajar ta bar ofis, sai ƙoƙarin kiran lambar iyayen take bai zuwa. Tana zuwa ta tadda babu kowa ciki. Maƙota ta shiga suka hau mata Allah sanya alkhairi, ashe abin arzikin da ya same su kenan. Rasa abin faɗa ta yi, don haka ta fito kawai ta nufi gidan su Aƙib, kai tsaye sashin Anty Murja ta wuce. Kai tsaye tana shiga ta durƙusa ƙasa tana, don Allah ki fito min da iyayena. In ba haka ba zan kai ki ƙara gurin police. Wata dariya Anty Murja ta ƙyalƙyale da shi da ya sa Hajar kallonta, sai da ta yi mai isarta sannan ta tsagaita ta ce, gurin police kika ce? I, haka na ce. To meye shaidar ki cewa ni na ɗauke miki iyaye? Allah ne shaidata. Ha! Yaro yaro ne. To bari in baki wani misali da in kina da hankali ya ishe ki ishara. Kin ga Zulaihat? Ni ce nan na ruguza rayuwarta. Yanzun ina take? To kar ki yarda ki shiga blacklist ɗina don ba zai miki kyau ba. Me a ciki? Auren shi kawai na ce ki ba wani abu ba. Ke kin sani shi ɗin ba ajinki ba ne, maneji kawai zan sa ya yi da ke. Kin ji ni? Ta faɗa cikin tsawa. Oya. Yanzun ina so zan kira gyatumanki a waya, duk abin da na faɗa kar ki kuskura ki Musa ko ki ƙaryata ni, in kuma ba haka ba sai na sa an kashe su kowa ya huta. Wayar na ringing mamanta ta ɗaga, a amsa kuwwa ta saka wayar. Bayan sun gaisa ta yi musu ban gajiya kafin ta ɗora da cewa, dama ga ni na zo ɗauko Hajar ne in kawo ta gida. Amma sam ta yi tsalle ta dire ta ce ba za ta taɓa zuwa gidan nan ba. Na yi roƙon duniya ta ƙi, shi ne na ce bari in kira ku ko kwa mata magana ta yarda ta zo. Hajara, na'am Dada, kuna lafiya? Lafiya ƙalau Hajara, yanzun ba za ki zo ki ga abin arziki ba? Dada, ki yi haƙuri ba zan iya zuwa ba, in kuna son zama da ni ku dawo nan. Jin kuka na shirin ƙwace mata ta kashe wayar ta miƙa wa Anty Murja. Kallonta ta yi kafin ta ce, ki fa kwantar da hankalinki, suna cikin daula. Ba ita ba ce damuwata. Amma su ita ce tasu. Kina so ki tabbatar? Jira ni ina zuwa. Shiga ta yi ta dawo ɗauke da system a hannunta, nan ta nuna mata iyayenta. Hankalinta ya ɗan kwanta. Ta yi mata sallama ta tafi. A tsaitsaye Hajar ta yi kwana 2 kafin ta amsa tayin Anty Murja, ba don Anty Murja ta yarda da ita ba. Sai dai agreement da suka yi signing ya sa ta yarda ta kai ta har gidan da iyayenta suke. Bayan nan aka hau hidimar sa ranar Hajar da Aƙib, wanda da ƙyar Anty Murja ta shawo kansa. Bai yarda ba sai da ya samu Hajar ta faɗa mata cewa a gurin duniya shi da ita za su iya ringa amsa sunan miji da mata, amma a cikin gida babu shi babu ita. Ta yarda? Ta ce i, ta yarda, don haka aka yi sa rana inda aka sa biki wata 2. Cikin Ummi ya shiga wata na 9 suka fita zagaye da Amma saboda motsa jiki da yake da matuƙar amfani ga mai ciki tsoho. Suna tafe suna hira kamar kullum, yau ma niƙaf ne sanye a fuskarta. Tunda suka zo garin Amma ta wajabta mata sa niƙaf, don haka tuni ta saba ya zamar mata jiki. Amma, na'am ‘yar Amma. Don Allah yaushe za ki je Abuja ne ni kam? Kina da hankali kuwa? Yaushe zan bar ki a wannan yanayin in tafi Abuja?
Ni kam ban san me yasa ba ina son ki ji ina ji a jikina kamar yana buƙatar ki a tare da shi fiye da koyaushe. Ki rabu da tunanin kowa ki yi ta kanki. In har na tafi hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, don haka ki ma bar maganar abin da ba zai yiwu ba. Maza ki ɗaga ƙafa mu je gida. Amma don Allah yau in sai jarida. A'a, wai me ke damun ki ne? Sau nawa zan faɗa miki ban son duk abin da zai dinga tuna miki da wannan rayuwar ne? To na bari Amma, na tuba. Na bari Amma, na tuba nake. A haka suka isa gida. Ango, ango, ango ka sha mai. Hamma sannu da zuwa. Yauwa ango, a'a. Ya ban ga uwar gida ba? Ni dai ka san ba zan taɓa canza ta ba ai ko. Hamma, don Allah ka bari mu ƙarasa gida, kowa na lafiya. To masha Allah. Suna isowa yaran nasu suka zo da gudu suna "Oyoyo grandpa, oyoyo grandpa." Hakan ya sa Aniya tafiya ita ma tingis tingis tana gwalangwalanta wai ita ma oyoyo. Hakan ya sa kowa dariya. Hamma ya ɗaga ta yana cewa, "Oyoyo amaryata, a lallai har kin girma, kin riga uwar gida tarbata." Nan ma aka dara. Juyawa ya ce, "Wai ina mutanen ne?" Hamma ka je ka huta tukun, sun ɗan fita da ummansu ne yanzun take faɗa min. Sai da Hamma ya huta ya yi wanka ya fito main falo don cin abinci, still bai ga su Fadiya da mamansu ba. Cokalin hannun shi ya aje zai yi magana Akif ya katse shi. Don Allah ka ci abinci, yanzun za su ƙaraso. Ba don ya so ba haka ya tura abincin don tuni jikin shi ya ba shi ba lafiya ba. Bayan ya gama tsakurar abincin ya tashi ya koma kan kujera kusa da su. Aka hau gaishe-gaishe. Kafin Akif ya yi ƙarfin halin cewa, da farko dai Hamma ina son baka haƙuri akan rufe ka da na yi ta yi duk lokacin da za ka tambaye ni Nur da yara. Saboda ba na son ɗaga maka hankali ne shi ya sa, sai dai ka yi musu addu'a. Don Allah ya riga ya karɓi abin shi. Ya ƙarasa faɗa yana tashi a gurin ya nufi ƙofa don ba ya so hawaye su zubar mai ko kaɗan. Kallon su ya shiga yi ɗaya bayan ɗaya, kenan abin da Akif ke faɗa gaskiya ne? Dakata Akif, ashe ba ni da wani mutunci a idon jama'ar gidan nan baki ɗaya? Saboda tsabar ba a ɗauke ni da muhimmanci ba a ce a yi rasuwa irin wannan ku kasa faɗa min, kaico da nake tunanin ina da ahali. Yaushe hakan ta faru? Mene ne sanadi? Ficewa Akif ya yi don ba shi da kalmar da zai iya fahimtar da Hamma don ya san sosai abin zai mai ciwo. Don Hamma na cikin mutanen gidan nan da suka ba wa Zulaihat yardarsu 100%. Amma, amman me? Nadiya ce ta samu ƙarfin halin yi wa Hamma bayanin abin da ya faru tun da ta fara yake girgiza kai. Har ta kai aya cikin tsananin kukan baƙin cikin tabon da ‘yar uwarta ta bar mata, wanda kusan kullum sai Anty Murja ta yi mata gori a kai. Sam Zulaihat ba za ta taɓa aikata haka ba, akwai dai wani abu a ƙasa. A nan Anty Murja ta hau masifa, dama shi ya sa ba ta faɗa mai ba ko da ta je gunshi, saboda ta san ƙarshe ƙila ya ce da hannunta. Yanzun ga shi nan dai a bakin ‘yar uwarta ya ji, ko kowa zai mata sharri dai ‘yar uwarta ba za ta yi ba. Banza ya yi da ita ya ce, Nadiya, yanzun ina ita Zulaihat ɗin take? Hamma ai tun lokacin ba ta sake waiwayar mu ba har yau. Tashi ya yi ya bi bayan Akif gaban ƙaton hotonsu da Fadiya da Fidiyan yake tsaye yana surutai shi kaɗai. Dafa shi a hankali ya sauke ajiyar zuciya ya juyo ya rungume Hamma. Ka yi haƙuri, na san abin da kake ji. Na san yadda rashin ɗa yake a wurin mahaifi. Bare ɗan da ka ƙwallafa rai a kan shi. To sai kuma ga yanayin da abin ya zo maka. Ka daure ka yi kuka, ka fitar da baƙin cikin da ke cinka. Sakin Hamma ya yi kafin ya juya baya ya ce, ba zan yi kuka ba Hamma har sai na ga bayan wanda ya kashe min ‘ya'yana. Ya tarwatsa farin cikina da kwanciyar hankali. Sannan ya raba ni da masoyiyata. Ina take? Hamma ya tambaye shi. Kafaɗa ya ɗage ya ce, ban san inda take ba, sai dai duk inda take ina mata fatan kasancewa cikin kwanci da toshe mai bakin da Hamma ya yi ya sa shi kasa ƙarasa abin da ya niyya. Za ta dawo. Zan yi hidimarta ko a ina take, sai ta san zan yi aure. Zan yi abin da zai sa ta ta bar duk inda take ta dawo gare ni. Wannan soyayyarka ce a gare ta ba tsana ba. Ka ajiye makaman yaƙi ka tafi neman soyayyarka. A da soyayyata ta sani, a yanzun kuma tsananin ƙiyayyarta nake so ta kalla a cikin ƙwayar idona.
To Allah ya ba da sa'a. Amin amin Hamma. EDD ɗinta tuni ya wuce amma ba ta haihu ba, hatta rediyo Amma ta hana a kunna a cikin gidan. Saboda tuni ta ci karo da labarin bikin shi. Ta kuma gane dalilin shi na yayata bikin a duniya, don haka ta hana ko da wasa Zulaihat ta kunna TV ko rediyo. To amma shi Ubangiji bai mishi iyaka. Duk abin da ya riga ya rubuta zai faru to sai ya faru, duk wayonka duk dabararka. Don haka su Ummi na hanyar dawowa daga strolling ɗinsu, ta ga awara ta burge ta, ta faɗa wa Amma, Amma ta ƙarasa gurin ta sai mata har da dankalin Hausa. Suka nufi gida. Suna isa sallah kawai ta iya kafin ta hau cin awara. Amma na mata dariya ta shige ɗaki don yin uzurinta. Jaridar awara ta kalla ta ji gabanta ya buga da ƙarfi. Sakamakon hoton shi da ta ci karo da shi, headline ɗin an sa ango Aƙib kenan da masoyiyarsa Hajar gurin shagalin bikinsu. Ware jaridar ta inda ta gan shi ya riƙo hannun Hajar duka biyu a cikin nashi, ita kuma ta sunkuyar da kai tana murmushi. Bata san sanda ta furta Amma da ƙarfi ba. Daga haka jini ya ɓalle mata. Amma da ta fito a kiɗime faɗi take, lafiya, me ya faru? Jarida ta miƙa mata. Ganin halin da take ciki ya sa Amma yin waje. A kiɗime ta nemo taxi sai asibiti, da ƙyar likitoci suka yi nasarar tsaida jinin. Faɗi kawai take, Amma gara in mutu kawai tunda shi aure ma zai yi. In na mutu ki kai mai abin da na haifa, ki ce ya yafe min don Allah. Ba za ki mutu ba, za ki rayu da duk abin da kika haifa insha Allah. Mene ne in ya yi aure? Ko kina nan ko ba kya nan zai yi aure, ko kin manta shi ɗin namiji ne? Ni da nake mahaifiyar shi rashi na ya hana shi yin aure? Ki nutsu da kyau, kina da aiki a gabanki, tarbiyyar abin da kika haifa, rainon shi, tona asirin maƙiyanki shi ne babban abin da ya kamata ki sa a gaba. Kin fahimce ni? Eh Amma, na fahimta, yawwa. To Allah ya sauke ki lafiya. Amin Amma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.